Daga sabawa Allah da kuma yi musu ladabi, nuna koya musu ladubba,
وتعظيمهم ومنعهم عن ارتكاب منهي عنه.
da kuma hana su daga aikata duk abin da Allah ya ce ka a aikata, duk abin da aka yi hani daga gare shi.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ka umarci iyalinka da sallah, kai ma kuma kai juriya bisa zuwa da ita.
وأمر أهلك بالصلاة.
Suyudi yake faɗa a cikin littafinsa Ikililu, a wannan aya za a fahimci cewa wajibi ne kan mutum ya umarci iyalinsa, wanda iyalin nan nasa sun haɗa da matansa ko matarsa ko bawansa ko kuyangarsa da sauran dai iyali gaba ɗaya, da cewa lalle su ji tsoron Allah, su biyayya ga Allah musamman a maganar sallah. Shi yasa Ibn Abi Hatim ya ruwaito a cikin tafsirinsa. Ibn Abi Hatim yana da tafsiri, tafsiri ne wanda yake bil asari, daga Sayyidina Umar dan Khattab cewa duk sanda ya farka da daddare sai ya tashi iyalinsa dan su ma su yi sallah, sannan ya karanta wannan aya wa mur halaka bis salati wasbir alaiha.
وقال:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa kuma wata ayar, ya ku waɗanda yake sun ba da gaskiya, ku kiyaye kawunanku, ku kiyaye iyalinku daga wuta wa qudu hannasu wal hijara, da abin da ake rura wannan wutar da shi mutane ne da duwar wasu, mutane ne da duwar wasu.
وعن أبي
Mun karbo daga Abi Huraira, Allah dagare shi, ya ce
قال: هذا الحسن بن أبي
Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali, jika Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki dabiniya daga dabinan sadaka
فجعلها في
ya sa a baki, ya sanya ta a bakinsa.
فقال رسول
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi khahin khahin, fito da ita, fito da ita, irin biha, kai jifa da ita.
أما علمت أنا لا نأكل؟
Baka san cewa mu ba ma cin sadaka ba, ba san cewa mu ba ma cin sadaka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai dabiniya ɗaya nace ko ya ai yaro ne. A'a, sai da ya matsa ya tabbatar Hassan ya fito da sai da Hassan ya fito da wannan dabiniya. To wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
عليه. وفي رواية: أنها لا تحل.
A wata ruwaya, ba san cewa mu sadaka ba ta halatta gare mu ba?
وقوله
Da ya ce kahin kahin, ana faɗar haka da sukunin ha'i, kah kah, ana faɗa kuma da ƙasar ra'in ma tanwini, tare da tanwini, kahin kahin.
يقال ويقال وهي كلمة
Wannan kalma ce da ake faɗa don zawatarwa ga yaro daga aikata abin da yake bai daidai ba.
عن المستقذرات. وكان حسن رضي الله
Sannan Sayyidina Hassan yana yaro, yana yaro. Shi Sayyidina Hassan an haife shi ne bayan hijira Annabi da shekara ɗaya. Shi yasa zuwa sannan Annabi ya wafati ma shekarunsa 9, bai haura shekara 9 ba. To,
وعن أبي حفص
an karɓo daga Abi Hafsin shine Umar ibn Abi Salamata, shi kuma Abi Salamatan sunansa Abdullahi dan Abdul Asadi,
الله هو ربيب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
wanda abin renon manzon Allah ne, agolan manzo ne sallallahu alaihi wasallam, wato dan Ummu Salama ne, dan Ummi Salama ne.
قال:
Wato shi an haife shi ne a Habasha lokacin da ita da mijin nata suke halin hijira a Habasha. Wato a ƙarshen shekara ta biyu daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Umaru ɗin an ruwaito hadisai 12 daga gare shi. Buhari da Muslim a ciki sun kawo guda biyu, sun kawo hadisai guda biyu cikin 12n nan. To ya ce,
نعم، فكنت غلام في هجر الرسول،
na kasance ina yaro a kular manzo sallallahu alaihi wasallama,
كان يدي في الصحافة.
na hannuna ta kasance in na zo cin abinci in ci nan, in ci nan, in ci nan.
نعم، فقال لي:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya wannan yaro, ka ambaci Allah in za ka ci abinci, ka ci kuma da hannunka na dama, mimma ya leka, ka ci kuma daga gabanka.
يا غلام، سم الله، كل بيدي، كل ما
In ka zo cin abinci ka ringa ci daga gabanka, ba ka ɗiba nan, ka ɗiba nan, nan kai gurbi, nan kai gurbi, nan kai gurbi ba.
فما زالت تلك قيمتي.
Umar ibn Abi Salama ta ya ce tun da annabi ya yi min wannan magana sai ya zamo yanda nake bi kenan wajen cin abinci. Duk sanda zan ci abinci sai na yi bismillah kuma in ci da hannun dama kuma gabana nake ci.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
تعيش
Ma'anar taɗishu tana yawo tana kewayo a sassan akushi.
تدور في وعن ابن عمر
An kabar daga Abdullahi Ibn Umar, Allah dagare su, ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkaninku an ba ku kiwo,
قال: كلكم كلكم مسؤول عن
dukkaninku za a tambaye ku daga abin da aka ba shi kiwonsa.
الإمام راء
Sarki abin baiwa kiwo ne, an ba shi kiwon talakawansa, za a tambaye shi daga yanda ya da talakawansa.
والرجل راء
Mutum an ba shi kiwo a cikin iyalinsa, za a tambaye shi daga wanda aka ba shi kiwonsu.
ومسؤول. والمرأة
Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, za a tambaye ta daga abin da aka ba ta kiwonsa.
ومسؤول. والخادم راء
A hadimi bawa shi ma mai kiwo ne a dukiyar mai gidansa, za a tambaye shi daga abin da aka ba shi kiwonsa.
مسؤول. وكلكم
Baki ɗayan ku dai an ba ku kiwo, kuma kowanne an za a tambaye shi daga abin da aka ba shi kiwon nasa.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن عمرو بن
An karɓo daga Amr ibn Shu'aibin, wato jikan wato Abdullah ibn Amr ibn al-As ne.
أبيه
Shi Amr din dan Shu'aibu ne dan Muhammad ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As. Shi wannan Amr din ya wafati hijira na da shekara 118. To ya karɓo daga mahaifinsa shine Shu'aib ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As.
عن أبيه
Ya shine ya karbo daga ubansa shine Shu'aib ibn Amr, shi kuma ya karbo daga kakansa shine Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sahabin manzon Allah. An kala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarci yaran ku ƙanana da yin sallah alhali suna ‘ya'yan shekara 7.
قال رسول أولادكم أبناء واضربوهم عليها
Ku doke su in sun bar sallah alhali sun kai 10, sun kai shekara 10 ya zama ba sa sallah, to kwa doke su don barin sallah.
وفرقوا بينهم.
Ku raba tsakaninsu a wajen kwanciya, ku raba tsakaninsu a wajen kwanciya.
حديث حسن.
Wannan hadisi ne a kyakkyawa.
رواه أبو داود بإسناد حسن.
Abu Dawuda ya ruwaito hadisin nan da isnadi kyakkyawa. Hadisin da ya zo an Amr ibn Shu'aibin an abihi an jaddihi, malamai sun ce shi yana mafi ɗaukakar daraja ta Hassanu, hadisi wanda yake kyakkyawa.
وعن أبي
An karɓo daga Abi Surayyata
سبرة بن معبد.
shine Sabratu ɗan Ma'abadi. Wato kamar wannan su yaran ba su aka umarta ba, su waliyan yaran su ne abin umarta. Yanda mai Maraƙi Su'ud yake faɗa, wa laysa man amara bi shay'i amar bi shay'i illa fi kama fi Ibn Umar. Wanda ya umarni da abu ba wai aka ce an umarce shi ya umarci wani, to shi wani ba an umarce shi da wannan abun ba. Sai ko kamar hadisin Abdullahi ibn Umara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da Sayyidina Umar, murhu falyuraji'ha hatta tadahura summa tahira summa tadahura. To wannan hadisin shi kansa Abdullahi Ibn Umar mamuri ne, abun umarta ne. Amma kamar wannan su yaran ba a beban umarta ba ne, ba su aka umarta ba, su iyayen nasu su ne aka umarta, ko su waliyan nasu su aka umarta. To
قال رسول
a hamma ko da mazan ne su kaɗai ko matan su kaɗai, a ringa raba tsakaninsu a wajen kwanciya. Wa an Abi Surayyata, an karɓi daga Abi Surayya shine Sabratu ɗan Ma'abadu.
سبرة بن معبد رضي الله عنه
Allah da wanda yake daga kabilar Banu Juhainata, Allah da gare shi.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه
Yace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
وسلم: علموا الصبي الصلاة
ku koya wa yaro sallah in ya kai shekara 7.
واضربوه عليها.
Ku doke shi in ya bar sallar yana ɗan shekara 10.
حديث حسن.
Wannan hadisi ne kyakkyawa.
رواه أبو داود.
Abu Dawuda da Tirmidhi sun ruwaito shi.
وقال: حديث حسن.
Tirmidhi ya faɗa wannan hadisi ne kyakkyawa.
ولفظ حديث
Lafazin Abi Dawuda a wannan hadisin, ko umarci yaro da yin sallah idan ya kai shekara 7.
إذا بلغ
Babu haƙƙin jari, babin haƙƙin makoci wal wasiyati bihi, wato haƙƙin makoci kan makoci da wasiya da cewa a kula da makoci.
قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ku bauta wa Allah ka ku tarar da wani da shi, ku kyautata ga mahaifan ku kyautatawa, ku kyautata ga ma'abota zumunci da marayu da almajirai da makoci wanda yake ɗan uwa, da makoci wanda ba ɗan uwa ba, da wanda aka haɗa tafiya da shi, da wanda yake halin tafiya, da kuma bayinku wanda damanku ta mallaka.
لله الجنب وعن جابر
Wa an Ibn Umar, an karɓo daga Abdullah ibn Umara da Sayyidatuna Aisha Allah ya dagare su, suka ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Malaika Jibrilu bai gushe ba ya nemi wasiya da kula da makoci, har ya zama ina zaton cewa ko zai ce ma a ba makoci gado, ko zai ce ma a ba makoci gado.
وعن عائشة قال رسول ما زال قال متفق عليه.
A Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin nan.
وعن أبي ذر
An kaba daga Abi Zarrin Allah dagare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Zarr, idan ka dafa marakatar romo, ka yawaita ruwanta,
قال رسول يا أبا ذر إذا نبأ فأكثر ماء وتآهل جيرانك.
ka bibiyi maƙotanka da shi, ka rarraba musu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وفي رواية
Ya zo a wata ruwa ta Muslim daga Abi Zarrin ya ce, hakika ba daɗi na manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi min wasiya idan ka dafa romo ka dafa nama ka yawaita ruwan,
أبي ذر قال إن ثاني لا نبات فأكثر ثم انظر أهل بيتي
sannan ka dubi ma'abota gida daga maƙotanka ka ba su daga gare ta bi ma'arufin da kyautatawa abin da ya dace.
وأشرك. عن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira Allah dagare shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
الله لا يؤمن
wallahi bai ba da gaskiya ba, wallahi ba mumini ne shi ba, wallahi ba mumini ne shi ba.
لا إله لا إلا.
Aka ce wa kake faɗa ne ya Rasulallah da kake cewa ba mumini ne shi ba?
قال لا يا من
Ya ce bawa'iqahu wanda makocinsa bai amince ya cuce shi, wanda zai zama makocinsa bai amince masa ba cewa ta yi ya cuce shi, to wannan ba mummuni ba ne. Mummuni sai wanda yake ya zauna makocinsa baya jin tsoron zai cuce shi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
في رواية
Wata ruwaya ta Muslim, wallahi la yadkhulul jannata, wallahi wanda makocinsa bai amince ya cuce shi ba, bayan da za a iya shiga aljanna.
لا يدخل الرواية الرواية.
Bawa'iqu algawa'ilu halakarwa ko sharrori. An karbo daga Abi Huraira dai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku mata musulmi,
قال قال مسلمة لا تحقرن جارة جارة
jaratun lijarati akan makociya ta wulaƙanta ga wajen bayarwa ga makociyarta
ولا تلك
walau firsina shatin, ko da kofato ne na akuya, ko da kafa guntuwar kafa ne ta akuya ta dafa to ta bata.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karbo daga Abu Huraira dai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce,
رسول لا يمنع جار جاره.
kada makoci ya hana makocinsa daga ya kafa wato azararsa a bangonsa.
ثم يقول أبو هريرة
Wato irin wannan hadisin shine ake cewa wato mujmali ne, mujmali ne. Shi bangon na shi makocin ko bangon shi wanda zai kafa azara, wanne ake nufi? To shi ne aka ce mujmali ne. To amma wata ruwayar ta zo wadda za ta ayyana ɗaya ma'anar ake nufi. Dan kana da bango makocinka yana nufin ya kafa azara a kai, to kai masa izini. Yana nufin ya ɗora azararsa a kai, wato kai masa izini. Yanda Suyudi yake faɗa a cikin Kaukabu, wa nahu la yumna'u jarun jaruhu an ya garazal irmaru an ai jidaruhu. Sun mai kula Abu Huraira, sannan Abu Huraira yake faɗa in ya ruwaito hadisin.
ما لي أراكم عنها مؤمنين.
Me yasa na gan ku ba kwa son ina faɗa muku wannan magana?
لا إله.
Wallahi sai na faɗe ta a gabanku, duk yanda za ku yi sai dai ku yi. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
روي حسبه.
A wata ruwaya khushubahu bil irabati, khushubahu bil irafati wal jam'i, da irafa da kuma jam'i, khushubu jam'in hashabatu.
وروي
Wata ruwayar kuma hashabatan fi jidarihi bit tanwini, da tanwini akan tan din alal ifradi bisa cewa mufradi ne.
قوله ما لي أرى
Fadin Abu Huraira mali arakum an hamuri ne, me yasa na gan kuna kau da kai daga gare ta?
يعني أنا
Yana nufin suna kau da kai daga wannan sunna, daga wannan umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato malamai sun yi saɓani a ma'anar wannan hadisin. Yalla yana nuna an so ne a ba da dama ga shi makoci ya ɗora azararsa akan bangon makocinsa ko wajibi ne? To akwai zantuttuka guda biyu ga Imami Shafi'i a nan, haka nan ma kuma akwai zantuttuka biyu a masabanmu. Amma dai zancen da ya fi inganci a masabobin guda biyu cewa an so ne. An so makoci ya izini ga makocinsa, makocin ya ɗora azararsa akan bangonsa. An so haka shine abin da mafi yawan malamai na masaba suke kai. To, amma a masabar Abu Imam Ahmad da Abu Sauri suka ce ai wajibi ne ma. Wajibi ne ma muddin dai baya jin tsoron bangon nasa zai cutu da ɗora azarar akai. To, wato abin da ya sa suka ce mandubi ne saboda yanda su wasu daga sahabban da Abu Huraira ya faɗa suka kau da kai, suka ce ai dan sun gano cewa an so ne ba wajibi ba, inda abin da yake wajibi ne ai bayan da za a yi su kau da kai.
وأنه
Wa anhu, an karɓo daga Abu Huraira dai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yake ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira kada ya cuci makocinsa.
رسول من كان لا يؤذي جاره، ومن كان
Wanda yake ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya girmama bakonsa.
من كان
Wanda yake ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira to in zai faɗi magana ya faɗi kyakkyawan magana ko ya shiru in ba zai iya faɗar kyakkyawan magana ba.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي
An kamo daga Abi Shuraih al-Khuzai, Allah ya gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk yake ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira to ya kyautata zuwa makocinsa.
من كان يؤمن من كان
Wanda yake ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira to ya girmama bakonsa.
من كان
Wanda yake ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira to lalle ya faɗi kyakkyawan magana ko ya shiru.
رواه
Muslim ne ruwaito wannan hadisin da wannan lafazin. Buhari ya ruwaito sashensa.
عن عائشة
An karɓo daga Sayyidatuna Aisha Allah dagare ta kala ta ce, Na ce ya Rasulallahi, jarai ne ina da makota guda biyu.
يا رسول الله إن لي فإلى أيهما؟
Ayyihima uhdi, zuwa wanne ne a cikinsu zan ba da kyauta?
قال: إلى أقربهما.
Ya ce zuwa wanda yake ya fi kusa da ƙofarsa ta fi kusa da ƙofarki.
رواه.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
عن عبد الله بن عمر
An karɓo daga Abdullahi Umar Allah dagare su ya ce,
قال: قال رسول الله صلى الله عليه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
وسلم: خير الأصحاب عند الله
fiyayyen jama'a wajen Ubangiji lissahibi, wato wanda yake sun yi abota shine wanda yake ya fi kyautatawa ga abokinsa.
خيرهم
In aka samu abokai guda biyu ko fiye da biyu, to wanda yake ya fi su a wajen Allah wanda yake ya fi kyautatawa ga sauran.
وخير الجيران.
Mafificin makota a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake ya fi su kyautatawa ga makocinsa.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito hadisin nan ya ce hadisi ne kyakkyawa. To alhamdulillah, Allah ba mu ikon yin aiki da hadisan annabi da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Kin bin mahaifa da sada zumunci.
وصلة الرحم. قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Ubangiji ya ce wa Abdullah, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a. Kar ku tare da wani abu da Allah, wa bil walidaini ihsana, ku kyautata kyautatawa ga mahaifanku. Bayan an ambaci bauta Allah, bauta wa Allah, sai aka baga da kuma kyautatawa ga mahaifa. Wa bizul qurba, ku kyautata ga ƴan uwanku, wal yatama, ku kyautata ga marayu, wal masakin, ku kyautata ga almajirai.
Wal jari zil qurba, ku kyautata ga makoci wanda yake dan uwa, makoci ne kuma gashi dan uwa. Wal jari junubi, ku kyautata kuma ga makoci wanda yake bare, makoci ne kawai ba dan uwa ba. Wasahibi bil jambi, ku kyautata ga wadda tafiya ta hada ku da shi. Wabni sabil, ku kyautata kuma ga matafi. Wa ma malakata imanukum, ku kyautata kuma ga bayanku wanda daman ku ta mallaka.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi, ku ji tsoron mahaifa, wato kakku yanke ta, kakku yanke ta.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل.
wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, wa'annan da suke sada abin da Ubangiji ya umarnin a sada shi, wa shauna rabbahum wa yahafuna su'al hisab, suke jin tsoron Ubangiji suke kiyayar mummunan hisabi.
قال تعالى:
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
mun umarci mutum cewa ya kyautata wa mahaifansa.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa wata ayar, Ubangiji ya yi umarni cewa ka ku bauta wa kowa sai shi.
إن عندك الكبر
Ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ya yi umarni kuma cewa ku kyautata ga mahaifan ku kyautatawa. Ko da za a ce ɗaya daga cikinsu zai tsufa a gabanka, ko kuma ma gaba ɗayansu su tsufa a gabanka, to kakka faɗa musu magana mara jin daɗi, mara daɗin ji, wala tanharhuma, kakka tsawatar da su, ka faɗa musu magana wadda take ta girmamawa.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Wa ma jana zilli, ka kaskanta kafikin kaskanci gare su, ka sunkui da kafiki na kaskanci gare su minar rahamati saboda tausasa musu. Wa qul, ka ce rabbi ya Ubangiji irhamhuma, ka ji kansu kamar rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni ina yaro.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
ووصينا الإنسان بوالديه
hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an shukuri wal walidai. Ubangiji ya ce mun umarci mutum liwalidaihi ya kula da mahaifansa. Mun umarci mutum cewa lalle lalle ya biyayya ga mahaifansa. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, mahaifiyarsa ta yi ciki da shi rauni bisa rauni. Wa fisaluhu fi amain, yayansa kuma a cikin shekaru 2 ne. An shukurli, mun umarce cewa ka godiya gare ni wali walidai, kai godiya kuma ga mahaifanka.
عن أبي عبد الرحمن
An karɓi daga Abi Abdurrahmani
عبد الله بن مسعود.
shi ne Abdullahi ibn Mas'ud, wato Sufyanu ibn Uyayna ta yake cewa wanda ya sallolin nan guda biyar yanda Allah ya ce to ya gode wa Allah, ya yi shukuru lillahi. Wanda kuma duk sanda ya sallolin nan guda biyar ya tsaya ya addu'a wato ga mahaifansa, ko a cikin sallolin nasa ya addu'a ga mahaifansa, to shi kuma ya gode wa mahaifan nasa. An karɓi daga Abi Abdurrahman shine Abdullahi ibn Mas'ud ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama
قال: أي العمل أحب إلى الله تعالى؟
a cikin ayyuka wanne aiki Allah ya fi so, wanne ne a cikin ayyuka ya fi soyuwa zuwa ga Allah?
قال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
الصلاة على وقتها.
yin sallah a wakacinta.
قلت: ثم أي؟
Na ce kuma, ji Abdullahi Mas'udin, sannan bayan sallah a wakacinta sai wanne?
قال: بر الوالدين.
Sai manzon Allah ya ce bin mahaifa.
قلت: ثم أي؟
Na ce da shi, in ji Abdullahi Mas'udin, sannan sai wanne?
قال: الجهاد.
Ya ce sannan kuma yin yaƙi a cikin tafarkin Allah.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira Allah dagare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال: قال رسول لا يجد لي ولد والدا إلا أن يجد مملوكا.
fa yashtari yahu fa ya'tiqahu.
فاتقا.
Ba da baya iya saka wa mahaifinsa, sai ko idan ya samu mahaifin yana bawa ya siyo shi ya ‘yanta shi, to sannan ne za a ce ko ya saka masa.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Huraira dai Allah dagare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
أن رسول الله من كان يؤمن بالله واليوم الآخر
wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa.
فليكرم ضيفه.
Lalle wajibi ne akan sa ya girmama baƙonsa. Wanda duk yake mummuni ya yarda da Allah, ya yarda da cewa za a tashi alkiyama, to wajibi ne akan sa ya girmama baƙonsa.
ومن كان يؤمن بالله
Wanda yake ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya sada zumuncinsa.
فليصل. ومن كان يؤمن بالله
Wanda yake ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri, ya faɗi kyakkyawan magana ko ya kame bakinsa.
فليقل خيرا. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعنه
An karɓo dai daga Abi Huraira ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci halitta har yayin da ya gama daga halittar tasu sai zumunci ta tashi, ta ce,
قال قال رسول الله: إن الله تعالى إذا فرج قامت الرجل قالت: هذا مقام العائد بك من القضية.
Ya Ubangiji, wannan matsayin mai neman tsari ne da kai daga yankewa, wato na tsaya ina neman tsari da kai daga yankewa, ka a zo ana yanke ni.
قال: نعم.
Sai Ubangiji ya ce gaskiya ne, kya iya tsayawa ki nemi tsari daga yankewa.
أما ترضين أن أصل من وصلك
A matan raina yanzu ke ba kya yadda ba cewa in sada wanda ya sada ke
وأقطع من قطعك؟
wa qada'a in yanke duk wanda ya yanke ke, duk wanda ya sada zumunci to Allah ya sada shi, wanda kuma duk ya yanke zumunci to Allah ya yanke shi.
قالت: بلى.
Sai zumunci ta ce a ta yadda da haka.
قال: كذلك لك.
Ya ce, to wannan na baki shi, na baki haka.
ثم قال رسول الله:
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku karanta in kun so abin da zai shiryar bisa wannan magana.
اقرأوا إن شئتم. هل أتيتم إن توليتم.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Yanzu ashe ba ku sata ba in kun ba da baya daga abin da ake faɗa muku ku dawo kuna ɓanna a duniya kuna yanke zumuncinku. Duk mai ɓanna a duniya mai yanke zumunci wannan su ne wanda Allah ya la'anta, ya kurintar da su, ya makantar da gannansu.
متفق عليه.
Ga wannan hadisin Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
في رواية للبخاري.
Ya zo a wata ruwaya wadda Buhari ya ruwaito.
قال الله تعالى:
Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
من وصلت وصلت.
wato alƙalin Iyad a sharhinsa na Muslim yake cewa, malamai sun yi saɓani ga haddin zumuncin da yake sada ta wajibi ne, yanke ta kuma yake haram. Wasu suka ce dukkan wanda yake zu muharrami ne, inda da za a kaddara ɗaya namiji ne ɗaya mace to ba aure tsakaninsu, to wannan shi ne wanda ake nufi. Shi yasa kamar 'ya'yan ammi ko 'ya'yan hali ba su jiga a cikin wannan ba. Masu wannan maganar sun kafa hujja da cewa ai tunda aka hana a tara tsakanin mace da ammata ko mace da halata a wajen aure saboda gudun a yanke zumuncin ne, ashe wannan zumuncin shine kenan tara shi sada shi yake wajibi. Ba iya tara mace da 'yar ammata, ba iya tara mace da 'yar halatta a wajen aure, amma ba dama a tara tsakanin mace da ammatata a aure mace a auro 'yar uwar ubanta ta haɗa su wakaci ɗaya bai halatta ba ko? To ba su faɗi wadda magana da wadda suka kafa hujja. Wa'yansu suka ce a'a dukkan ma'abocin zumunci, dukkan wanda yake ma'abocin zumunci wanda za a kwai gado to ya shiga a ciki. Eh, wato shi Nawawi ya ce wannan magana ta biyu ta ita ce wadda take katarta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa sahabbai game da mutanen Misra. Yace in kun buɗi Misra ku kula da mutanen ƙasar fa inna lahum zimmatan wa rahima. Suna da alkawari suna da zumunci. Suna da alkawari suna da zumunci. Ashe kenan zumuncin ya fi gamawa fiye da cewa sai wanda yake zulmu haram. Kuma manzo Allah yana cewa mafi nagartar nagarta shine mutum ya sada ma'abota soyayyar a mahaifinsa. Wanda duk suke masoyan mahaifinsa ne to ya sada su ko da bayan mahaifin. Tare da cewa wannan ɗin ba ai ba maharamiyanci a nan. Ba maharamiyanci. To wannan hadisi dai Buhari da Muslim sun ruwaito.
عنه رضي الله.
An karbo daga Abi Huraira dai Allah da gare shi wa fi ruwati lil Buhari ko ya zo a wata ruwaya ta Buhari.
Faƙala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce da zumuncin, man wasalaki wasaltu, wanda ya sada ki na sada shi, wa man kada ake kaɗatu, wanda kuma ya yanke ki to ni ma na yanke shi. Wa anhu, an karɓo dai daga Abu Huraira Allah da gare shi, ya ce, wani mutum ya zo zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallahi, a cikin mutane wa ya fi cancanta in kyautata zama da shi fiye da kowa?
قال يا رجل يا من أحق الناس؟ قال: أمك.
Sai manzon Allah ya ce mahaifiyarka.
قال: ثم من؟
Sannan kuma ya ce, shi mutumin ya sake cewa sannan wa?
قال: أمك.
Ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa da shi mahaifiyarka dai.
قال: ثم من؟
Mutumin da ya sake cewa sannan wa?
قال: أمك.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka dai.
قال: ثم من؟
Mutumin ya sake cewa sannan wa kuma?
قال: أبوك.
Manzon Allah ya ce sannan mahaifinka.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito.
وفي رواية: يا رسول الله،
A wata ruwaya mutumin ya ce ne ya Rasulallahi, waye a cikin mutane ya fi cancanta a kyautata zama da shi fiye da kowa?
أحق الناس؟ قال: أمك.
Ya ce mahaifiyarka, sannan mahaifiyarka, sannan mahaifiyarka, sannan kuma mahaifinka, sannan na kusa da kai da wanda yake bin sa kusanci da kai.
ثم أمك. ثم أباك. ثم أدناك. الصحابة بمعنى رسول.
Sahabatu ana nufin sobatu, sahabatu ɗin masdari ne, fa'alatu yana daga aune-aunen masdari.
وقوله
Da ya ce summa abaka,
هكذا هو منصوب،
haka ya zo abin nasarta da fi'ili wanda yake shafaffe.
أي ثم جر أباك.
Ai sannan ka bi mahaifinka, sannan ka bi mahaifinka.
وفي رواية:
A wata ruwaya ko suba abuka.
وهذا.
Bisa wannan ya a fili yake, wanda a fili yake wato a dafi ne kan ubbuka.
وعنه
An karɓo dai daga Abi Hurairah ya karɓo da sallallahu alaihi wa sallam zala ya ce
رجم عنكم رجم عنكم.
summa anfu summa ragima anfu ma inda hulki bara hancin wanda mahaifansa suka tsufa a gabansa a hadu ma ko dai ɗaya ne daga mahaifan aukila ma ko gaba ɗaya falam yadkhulul jannata amma ya kasa aikin biyayya gare su da za ta sabauta masa ya shiga aljanna, to hancinsa ya turmuza, sannan hancinsa ya turmuza, sannan hancinsa ya turmuza.
وعنه رضي الله
Wato yayi babba asara, yayi babba asara, shine ma'anar turmuza hancinsa a gas. Wa anhu an karbo dai daga Abi Huraira radiyallahu anhu Allah ya dagare shi cewa wani mutum ya ce ya Rasulullahi, ina da ƴan ni ina sada su amma su suna yanke min.
قال: يا رسول لي قرابة
Ni ina ƙoƙarin zuwa wajensu in sada su amma su ba ruwansu da ni.
وأوصلني يسيرون
Ina kyautata musu amma su suna munana min.
وأعلم
Ina yin haƙuri gare su, su ko koyaushe wauta suke ƙara yi gare ni.
ويعلمون. فقال: إن كنت كما قلت
Sai manzon Allah ya ce, wallahi in lamarin naka ya zamo yanda kai bayaninsa ne, tusiffuhumul malla, kamar kana ambuɗa musu wato toka ne, kamar kana hambuɗa musu toka ne.
فكأنما مل لا يزال معك من الله ظهير عليهم
Mai taimako a kansu bai gushewa tare da kai daga wajen Allah, mai taimakon ko daga wajen Allah.
ما دمت على ذلك.
Muddin ne ka ci gaba da wannan halin naka, in sun yanke ka kai ka ci gaba da sada su, in sun muna nama kai ka ci gaba da kyautata musu, in sun ma wauta kai ka ci gaba da haƙuri da su.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وتصفهم
Tusifun
برمي
biran ta'i da ramata tu
وكسر الملك
da kasarar sini tusif wadda take ba mai ‘ya'ya ba, da kuma shadda akan fa tusiffu hambuɗawa ko watsawa.
تشديد الفاء والمل فتح الميم وتشديد وهو الرماد،
Mallo da fatar mimi da shaddan lami shi ne toka alharo wadda take mai zafi.
أي كأنما ترمي من
Ai kamar kana ciyar da su ne toka wadda take mai zafi.
هو تشبيه
Wannan kamantawa ne ga abin da yake riskarsu na daga zunubi.
بما يلحق.
Akila aka kamanta wannan da abin da yake riskar wanda yake cin toka mai zafi min al'alami na daga raɗaɗi.
ولا شيء على هذا المحسن إليهم.
Ba komai akan shi wannan da ya tsaya kyautatawa gare su.
لكن ينالهم
Sai dai su ne zunubi mai girma zai same su, zai riske su saboda takaita wasu a haƙƙinsa da shigar wasu cuta gare shi.
بتكفير وإدخالهم الأذى. الله أعلم.
Wallahu a'lam, Allah shine da sani. To sauta. Sallam ya ce
قال: إذا أفطر أحدكم
idan ɗayan ku ya buɗe baki,
فليفطر على ثمر،
nan ne wajen tashin to ya buɗe baki ala tamrin bisa dabino,
فإنه بركة.
domin shi albarka ne, shi albarka ne.
إن لم يجد تمرا
Idan bai sami dabinon ba, to ya buɗe baki da ruwa, shi ruwa mai tsarkakewa ne.
فماء، إنه طهور. وقال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yin sadaka ga almajiri sadaka ɗaya ce, za a rubuta ta a matsayin lada ɗaya.
صدقة صدقة، وعلى جبل
Yin sadaka ko ga ma'abucin zumunci, to za a baka lada biyu.
ثاني
Ashe ka bayar, in za ka yi sadaka ka bayar ga ɗan uwanka almajiri ya fi daga ka bayar ga almajiri wanda yake bare.
صدقة.
Za a rubuta ma sadaka da kuma sada zumunci, ga sadaka ga kuma sada zumunci.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وقال: وعن ابن
An karɓi daga Abdullahi Umar Allah ya gare su, ya ce
قال: كانت عندي امرأة
ina auren wata mace,
وكنت أحبها،
na kasance ina santa, sai Umar ya kasance baya santa, yana kinta.
كان عمر يكره، فقال لي:
Sai ya ce da ni ka sake ta, sai na ki.
فأبيت.
Wato zahiri cewa karhancin kin na Sayyidina Umar ga ita matan nan ta saboda dalili na addini ne, saboda dalili na addini ne. To,
فأبيت.
sai Abdullahi Umar ya ce sai na ƙin sake ta saboda son da nake mata.
فأتاه
Sai Sayyidina Umar ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata masa wannan.
فذكر، فقال النبي:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita ka sake ta, ka sake ta.
طلقها. رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisin wa Tirmidhi da Tirmidhi.
وقال:
Ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Irin wannan dai so da yawa yana afkuwa. To idan dai ya zamo dan dalili ne na addini ya zamo abu din wajibi ne. Amma idan ba dalili ne na addini ba to wannan akwai saɓani tsakanin malamai. Haka nan ma idan uba ya ce da ba shi da kai ya auri mace, shi kuma ɗan yana so. To shi ma akwai saɓani tsakanin malamai. Idan wasu suka ce inda abin da ya sa ya hane shi dan tsoron banna ne a addinin sa ya zame masa wajibi. Wasu suka ce ko ba haka ma ai wajibi ne. In dai ba yana jin tsoron zai saba wa Ubangiji ba, kamar yadda yake ake ba da fatwa da shi a masaban mu. Wannan malami yake faɗa libni hilalin dan uwa walidin yajib in mana abnahu nikaha man ahab ma lam yahab isyanahu lil maula biha fada'atul ilahi aula. Hilal Ibn Hilal ya ce ɗau wajib walidin abu mahaifi wajab yana wajaba in mana abnahu nikaha man ahab idan ya ce da ɗan kaɗan ya auri wanda ɗan yake so malam ya haɓ isyanahu lil maula biha muddin dai ba dan ba jin tsoron cewa zai saba wa Ubangiji da kin auren nata ya zama in bai ta to ƙarshen ta za su zo suna ɓanna. To a wannan halin gara ya saba wa uban dan kada ya zo ya suna saba wa Allah. Fadatul ilahi aula, ya fi Allah a sannan shi ya fi, ya bi Allah shi ya fi. To
أن رجلا
wa an Abi Darda, an karbo daga Abi Darda radiyallahu anhu, Allah da gare shi, anna rajulan cewa wani mutum ya zo wajen Abu Darda ya ce ina da mace, hakika uwata tana umarta ta in sake ta.
قال: لي امرأة فإنه، فقال: مثل
Sai Abu Darda ya ce da shi, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mahaifi shine na ƙofa ta tsakiya a cikin kofofin aljanna.
وتبع فإن شئت
Idan ka ga dama fa'ar zalika albaba ka iya tozarta wannan ƙofar ka saba wa mahaifiyar taka. Aw hifasu in ka ga dama kuma ka iya kiyaye shi ka bi mahaifiyar taka.
رواه الترمذي.
Da Tirmidhi ya rawaito hadisin.
وقال:
Yace hadisi ne ingantacce ko kyakkyawa ingantacce.
وعن البراء بن
An karɓo daga Ibn Azibin, Allah dagare su.
عن النبي
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kala ‘yar uwar uwa a matsayin uwa take.
خالته بمنزلة. رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
وقال:
Yace hadisi ne ingantacce ko hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وفي الباب أحاديث
Akwai hadisai kasiratun masu yawa a wannan babin, wa ingantattun hadisai wanda yake sun yi shuhura.
مشهورة، منها حديث أصحاب
Hadisin wanda suka shiga kogon nan dutse ya sauko ya rufe ƙofar yana cikin hadisan da suke nuna bin mahaifa, falalar bin mahaifa. Da hadisin Juraiju.
وحديث فقد سبق.
Wannan hadisan guda biyu duk sun gabata gare mu a baya.
وأحاديث
Akwai wasu hadisai wanda suke masu shuhura a hadis sahihi, a hadisai ingantattu a cikin sahihin Buhari. Na shafe ta don takaitawa.
ومن أهمها
Yana daga mafi muhimmanci a ciki hadisin da aka ruwaito daga Amr ibn Afsata.
ما رضي الله
Allah dagare shi. Al-Mushtami ad-Dawilu, wanda yake mai tsawo ƙwarai,
المشتمل على جمل عزيز
wanda yake ya ƙunshi jumloli masu yawa daga shika-shikan musulunci da ladubba.
من فوائد وسأذكره بتمام.
Da sannu zan ambaci wannan hadisin gaba ɗayansa a nan gaba a babin raja'i.
قال فيه:
Ya faɗa a cikin wannan hadisin, na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama sannan yana Makka,
دخلت على بمكة، أعني في أول النبي،
yana nufin a farkon annabta.
فقلت له:
Nace da shi, mane ne kai?
فقال:
Nabiyu, ya ce ni annabi ne.
فقلت: وما نبي؟
Nace da shi, meye ma'anar annabi kuma?
قال:
Sai manzo Allah ya ce da ni Allah ne ya aiko ni.
فقلت:
Nace da shi, bi ai da me ya aiko ka? Da me ya aiko ka?
قال: أرسلني
Yace ya aiko ni yana umarni da cewa a sada zumunci, a karya gumaka, a kaɗaita Allah, kada a tarar da wani abu da shi.
بكسر أرسل وأن يوحد لا يشرك به شيئا. ذكر تماما.
Ya ambaci cikar hadisin.
والله أعلم.
Allah ta'ala shi ne masani. Allah ta'ala shi ne masani, a da shi muke neman taimako, da shi muke neman ƙarfafawa a dukkan lamuranmu. Shi ma wannan littafin wato na Riyadu Salihina littafi ne wanda yake mashhurul barakati, mai shuhura albarka. Ya yaɗu ƙasashen musulmi gabas da yamma, wato wanda ya yi shi a Shehu Muhyiddin Yahayan Nawawi, wanda shi kuma mutumin gabas ne. A shifa wanda mutumin yamma ne. Ko wannan littafin wanda ya shi mutumin gabas ne. A shifa wanda ya taɓa maliki ne. Shi littafin Riyadus Salihin wanda ya yi shi wato shafi'i ne. Shi Shehu Yahayan Nawawi wato an haife shi a goman farko na watan Muharram hijira na da shekara 631. 631. Shi yasa wato bayan wafatin shi Alkali Iyad ne da kamar shekaru 87 aka haifi shi Alkali Iyad. Bayan wafatin aka haifi shi Nawawi. Bayan wafatin Alkali Iyad da kamar shekaru 87 ne aka haifi shi Nawawi. Wato an haife shi a Nawa, sunan alkarya ne kusa da Dimishka. Kuma ya tashi tare da mahaifansa, ya nemi ilimi tun yana ƙarami, ya yi shuhura da tsayawa wajen neman ilimi. Domin wato ya kawo shekara 19 ubansa ya zo da shi Dimishka. Akwai wata makaranta madrasatul Rawahiyya, tana cikin manyan makarantu a wannan lokacin, ya shige ta ya haddace manyan littattafai a sannan. Yake faɗa daga kansa cewa akwai shekara 2 da ya a makaranta. Tun da yake a wannan shekara biyun da daddare bai taɓa kishingiɗa ba, yana zaune ne don karatu. Zama yake dukkan raransa don karatu. Kuma Shehu Nawawi wato yana da littattafai da yawa, akwai majmu'u sharhin Muhazzab, akwai sharhin Muslim. Shi ma yanda Alƙali Iyad ya rubuta sharhin Muslim, to shi ma ya rubuta. Ya ƙare-ƙare kan abin da Alƙali Iyad ya kawo, ya ciro da yawa daga Alƙali Iyad. Ya ciro da yawa daga Alƙali Iyad kuma ya yi ƙare-ƙare da yawa a kansa.
Shi Nawawi Allah ya hore masa karamomi da yawa. Allah ya hore masa karamomi da yawa. An ce akwai sanda yana karatu da daddare sai man fitilarsa ya ƙare. Sai ga haske ya bayyana a ɗan yatsansa, ya zama yana haskaka masa abin da yake karantawa. Har ya gama sannan wannan hasken ya bice. Kuma ya hakaito daga kansa cewa wataran suna wani waje a wata makaranta babba da shi da mahaifansa da wasu mutane da yawa suna bacci, to shi bai da lafiya sai ya tashi ya je ya yi alwala, ya zo yana ambatan Allah, yana yin ambatan Allah a bayyane, sai ya ga wani tsoho ya zo da sufa mai haske, ya je shi ma ya alwala, ya zo yake cewa da shi, kai ko wannan ambatan Allah da kake yi a fili baka cutar mutanen nan, mutane suna bacci kana ambatan Allah. Sai ya ce, kai ko dattijo waye kai? Sai ya ce, ai ni ne mai kawo bayi nasiha. Sai ya ce, anya kuwa? Ya ce, wannan ba shaidan ba ne kuwa? Ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shikenan tsohon nan sai ya bace. Ya ce ya bi shi yana neman ina yi, bai ga inda ya yi ba, gashi kuma kofofin gaba ɗaya ya dudduba duk alfaski. Sai ya zo ya tashi mahaifin nan nasa da sauran mutanen, ya ce, kun ji kun ji abin da na gani? Ya ce sai suka tashi dukkan su suka haɗu suna mamaki, suka haɗu suna ambatan Allah a fili. Wato suka tabbatar cewa ashe shaiɗan ne. Shi Shehu Nawawi wato ya yi shuhura cewa yana gamuwa da Hariru, cewa Hariru yakan yana zuwa wajensa. Akwai wani da ya ba da wata hikaya, yana garinsu, ya ce yana wani hali sai mafarki aka ce ya ji ana kaɗe-kaɗe irin wanda ake yayin naɗin sarauta. Ana bige-bige irin wanda ake yayin naɗin sarauta. Sai ce, me yake faruwa kuma? Aka ce ai kuɗubi ake naɗawa, kuɗubin zamanin nan ne ake naɗawa. Kana so ka gan shi? Ya ce eh. Aka ce to bu wannan masu bige-bigen za ka gan shi. Ya biye je sai ya ga Nawawi, shi bai taɓa Nawawi ba, amma sai ya gan shi, ya lura da shi, ya gane. Sai daga baya zo Dimishka, na tambaya ake cewa akwai wani wanda ake ce da shi Nawawi a garin nan ko wani malami? Aka ce ƙwarai, ga can ma a makaranta kaza yana koyarwa. Yace yana zuwa da ya shiga sai ya ga ashe wanda aka nuna masa din ne a mafarki. Amma shi Nawawi yana hangensa yana shiga sai ya tashi ya ba almajirin wajensa ya ja shi waje ɗaya. Ya ce abin da nake so da kai, abin da Allah ya nuna ma ka ɓoye, kakka ce za ka bayyana. Ya sa Nawawi wato yana da karamomi da yawa, kuma ya yi littattafai da yawa na hidimar musulunci. A yanzu gashi Allah ya kama wani zamani akwai wasu mutane da shi kansa Alƙali Iyad ɗin da shi Nawawi.